Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin mu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa dai shiri ne mai matuƙar nishaɗantarwa, faɗakarwa, shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su. Yau ma kamar kullum ni Fatima Muhammad Mudi ni zan jagoranci shirin, a yayin da yau shirin namu yake kallon shin menene mahimmancin kuɗi, sannan ta ya za a yi a juya su a rayuwa, wani irin mahimmanci ne kuɗi yake da shi a rayuwar matasa, shin amfanin shi na da yawa? Idan baka da kuɗi a rayuwanka, ya rayuwanka zai kasance? Shin shi wannan kuɗin shine ginshiƙin rayuwa ko kuma a'a shine abokin tafiya, kamar yadda Hausawa sukan ce yaro da kuɗi abokin tafiya. A yayin da yau shirin namu yake tare da Malama Maridiya da kuma Malama Umaima Majabariki, a inda da su za mu tattauna wannan maudu'in namu. Sannun ku da zuwa cikin shirin namu. To Malama Maridiya, bara na fara da ke. Na dai san a matsayinki na mace kina son kuɗi. Bari mu fara da wannan, kina son kuɗi na tabbata.
Tabbas.
A'a to gaskiya dai, domin dai har ila yau ni ina son ga wanda zai ce baya son kuɗi. Domin ko ni ma ina son kuɗi, ke ma kina son kuɗi. Na san shi ma mai ɗaukan wannan, wato Malam Jackson, shi ma na san yana son kuɗi. To shin kina ganin kuɗi na da muhimmanci a rayuwar matasa?
Eh, gaskiya kuɗi na da muhimmanci sosai ma kuwa. Ba kamar da da za a ce in baka da kuɗi za ka iya, akwai abubuwan da za ka iya yi ba da kuɗi ba. Ba sai ka riƙe kuɗi a hannu ba. Amma yanayin da muke a yau ya zama dole mutum ya riƙe kuɗi a hannu. Yana da muhimmanci mutum ya tsaya da kuɗi a kullum saboda akwai abubuwa da za a iya yi ko ba za a iya cewa da wannan in kana da kuɗinka. Akwai abubuwa da in kana da kuɗinka za a iya ce maka ba za ka samu ba. Amma in da kuɗinka za ka iya samu.
Sosai haka ne.
Kuma rashin kuɗi ma kin san yana jawo raini.
Tabbas haka ne.
Yana jawo raini sosai. So in kana da kuɗi kana da daraja.
Sosai. Haka ne ki haka da kika ce sosai. To shi Malama Mariya, na ji kin ce a wannan lokacin. Kuma da a da ne, a misali kamar yadda kika ce za ka iya zama baka da kuɗi. Shin wani irin lokaci ne muke ciki a yanzun nan da dole dole sai ka kasance kana da kuɗi za ka ji daɗin rayuwa?
To, a yanayin da muke yau ba sai an faɗa wa mutum ba, kowa ya sani. Abin dai sai a hankali. So ya kamata a ce, to zan iya cewa a da ana noma da abin da kake da shi. Fertilizer ba wai suna da wani tsada kamar a yanzu ba. Akwai mutanen da suna son yin noma amma in sun ji irin yanda yanayin da su fertilizers suke ba za su iya siyan ba, kuma akwai wasu challenges haka.
Ƙalubale kenan.
Eh, da ba a iya, da mutum in bai da kuɗi, in bai riƙe kuɗi ba kaman zai siya fili haka.
Subhanallahi.
Ba ka iya noma ba. Amma a da kana da ga abin nan.
Ga hanyoyin da za ka sarrafa kuɗin.
Eh, ga hanyoyi, ga kuma za a ce za a iya amfani da
Za ki iya faɗa ko da Turanci, ba komi.
Da abin nan poo.
Menene?
Na kaji.
Ok, kashin kaji kenan.
Kashin kaji.
Eh, da na dabbobi.
Za a iya amfani da su. Eh ɗin. Amma yanzu dan kin san akwai inda ma ana siyar da su. Wani lokaci a da za ki iya zuwa wajen da ana kiwon su haka a baki kyauta. Amma yanzu
Sai da kuɗinka.
Sayarwa ake yi. Kuma ba wai da ƙananan kuɗi ba.
Subhanallah. Da manya. Sannan kuma gashi manyan ma, ƙananan ma sun yi wahala, balantana manya.
Komai komai tsada.
To Malama Hauwa, bari mu dawo gare ki. Shin a matsayinki na matashiya, ya kike kallon kuɗi? Idan aka ce kuɗi, me ke zuwa miki kai?
Na dai san daga ganin murmushin nan ba wanda zai ce dai baya son kuɗi, amma daga ganin murmushin nan na ce kuɗi kin fara murmushi. To amma idan aka ce kuɗi, me ke zuwa miki kai?
A yanzu ko mahaukaci yana son kuɗi.
Sosai.
Babu wanda baya son kuɗi. Kuma kuɗi kamar wani babban abu ne a rayuwarmu. Saboda yanzu komai in za ka yi na rayuwa sai da kuɗi. In baka da kuɗi, kamar yanzu kai ba komai ba ne. Kamar yadda take faɗa, ta ce da za ka iya rayuwa ba kuɗi, ko a da ɗin ma sai kana da kuɗi za ka yi rayuwa, lokacin hankali na kwance. Balantana yanzu abubuwa sun yi tsada, kuɗi ba shi da albarka.
Ba dai kuɗi ba shi da albarka.
Kuɗi ba shi da albarka
Ko da ke ra'ayinki ne ke faɗa.
Kuɗi ba albarka, saboda yanzu ba da in za ka fita da 2,000, a misali talaka kenan zai fita da 2,000 zai tafi kasuwa, at least zai sai shinkafan da zai sai, zai sai man gyaɗa, zai sai magi, zai sai kayan miya, zai sai nama. Amma yanzu 2,000 ko shinkafan gwari ba za ta siya maka ba.
Kuɗin ya karya daraja.
Kuɗi ya karye, ba shi da amfani ko kaɗan. Saboda haka gaskiya kuɗi yana da amfani sosai a rayuwar ɗan adam. Sosai ba kaɗan ba.
Sosai. Na ji kin ce kuɗi, kaman koma baya kaɗan, yi haƙuri Malama Hauwa, da kika ce idan baka da kuɗi kaman kai ba komai bane a wannan lokacin. Me yasa kike ganin haka? So da yawa yanayin rayuwa ne ko kuma a'a yanayin yanda mu muka ɗauki kuɗin da mahimmanci ne? Kuma shin kina ganin ya kamata a ce a matsayin mutum na matashi ko ma babba ya ɗauki kuɗi ya zama na shi ne rigan shi, ya zama kamar yana bauta mai ne, ba wai yana jira ya samu ba?
Ya za ka bauta ma kuɗi?
Na so da yawa muna barin zuciyanmu wani lokaci yana rinjayen mu. Za ki ga so da yawa, shi yasa za ki ga matasa da sauransu ko da yawa waɗansu za su iya yin komi saboda kuɗi.
Haka ne, amma dai ba dai ka bauta ma kuɗi ba.
Ai shi ne Hausan.
Yanda dai na Yanda na faɗa ba, ki tsaya ki ji. Yanda na faɗa, kuɗi yana da babban muhimmanci.
Ban ce ki ba, tambayan ki nake yi. Kin gane? Ban ce abin da kika faɗa ba, komawa baya na yi da maganan ki sai na yi miki tambaya. Kin fahimci Hausa yanzu?
Ki ɗan ƙara faɗin Hausa.
Cewa na yi mahimmancin kuɗi. Sa'an nan ya kike ganin yanda ake ɗaukan kuɗi so da yawa ake gani? Kin san ana so da ana kasa gane bambancin abin, saboda kuɗi na da mahimmanci, ba wanda zai ce kuɗi ba shi da mahimmanci a rayuwa. Idan baka da kuɗi, ina ganin wa'yansu abubuwa da yawa ba za ka iya cire ma kanka takaici ba. To sai a dawo za ki ga so da yawa waɗansu na bauta ma kuɗi, za su iya yin komi saboda kuɗi. Tunaninsu saboda kuɗin nan ya riga ya rinjaye su, idan sai zai rufe. Za ki ga so da yawa shi yasa ana zaman maƙwabtaka ma, a misali za ki ga kun daɗe tare da mutum, amma saboda a misali a ce saboda 20,000 za ka iya faɗan sirrin gidan wani saboda a je a cuce shi. Kin gane tambayan yanzu?
Sai ka ga ma ko akan kuɗi sai ka ga mutum ya cimma mutum mutunci.
Sosai.
To gaskiya haka ne. Yanzu gaskiya mutane da kika faɗa, mutane da yawa da suke, especially matasan mu na yanzu, an riga an saka kuɗi a gaba, za su ga in ba kuɗi kamar ba za su iya rayuwa ba, komai komai komai. So ni ba ma san me zan ce ba dai, amma dai bauta ma kuɗi bai kamata ba. At least dai an san kowa yana son kuɗi. Kuma dole kuɗi, in baka da kuɗi, like rayuwar ma zai zama maka wani iri ne, saboda kuɗi zaka sai abin da zaka ci, zaka sai sutura, zaka biya kuɗin yara makaranta, zaka biya abubuwa da yawa. Saboda haka kuɗi dai na da amfani sosai.
Tabbas. To Malama Mariya, bar mu dawo gare ki. Kin san Hausawa sukan ce kuɗi, yaro da kuɗi abokin tafiyan manya. Ya kika kalli wannan abu? Kuma kina ganin a ce a rayuwar matashi saboda wannan karin maganan, kina ganin su da yawa yana jawo 'yan halaka? Saboda za ki ga da yawa daga haka ne wani lokaci wani zai iya faɗawa ya je ya cuci wani, wani ya daɗe yana tara kuɗin shi, sai ki ga wani ya yi using watan internet. So da yawa za ki ga wa'in suna da ilimi da bai wannan sai su kwashe mu wani kuɗi, saboda su ma suna sa a jera su a cikin irin sahun mutanen nan. Bara na ƙara miki bayani yadda ake gane. Yanzu nan a misali, Malama Mariya, ya kike gani a ce mutum matashi yana da kuɗi, Saboda kaga a misali kin ga Malama Hauwa tana da kuɗi, ke ma ki ce ko ta wani irin halin yaya sai kin yi kuɗi. Kin ga kuɗi na da amfani kuma yana da illoli. To shin kina wani illa ne, menene illan kuɗi?
To, ba a iya cewa tunda wannan yana da kuɗi a ce ni ma kuɗin Dole sai na samu kuɗin.
Dole.
To kuma masu kuɗin akwai yadda za ka yi amfani da kuɗin ka ya sa ko wanda ma bai da kuɗin ya dinga dole dole sai ya samu. Kuma matasa ma za su iya suna irin cyber crime haka, suna kwacen kuɗi daga mutane, suna scamming haka, kuma abin ba wai yana da kyau ba.
To ƙarshe ma
To in ka ga mutum yana da kuɗi, ka san cewa ba haka kawai mutum ya tashi ya samu kuɗi ko Allah ya bashi haka kawai ba da yin aiki ba.
Ya tashi
Ba wai ya sa zaman gida ne ya samu kuɗin. Dole kowa ya tashi ya je ya samu nashi. Ba wai in ka zauna a gida ba za ka dinga samun kuɗi ko ka samu yadda mutumin nan yake fitowa yake samu. Dole ka tashi, dole ka fita ka je ka nema naka a waje. Babu kuɗi a cikin ɗaki. Kana zama a cikin ɗaki ba za ka ce wai eh dole kuɗin zai dinga zuwa maka cikin ɗaki, sai an fita.
Tabbas haka ne. To Malama Hauwa, bari mu dawo gare ki. Wani irin tsokaci zaki akan wannan maganan da ta yi?
Kamar yadda kika ce, ɗan maimaita ma tambayan da kika yi mata saboda in gane da
Maganan da ba ta nan tare da mu kenan, ko tunanin kuɗin kike yi ke ma?
A'a, ba.
Kamar magana muke yi akan illan kuɗi. Yana da amfani da yawa, saboda zan iya cewa amfanin shi ya fi yawa. To amma illolin shi ma, saboda za ki ga saboda kuɗi kana tare da ɗan uwanka, wani lokaci za ku samu matsala. Saboda kuɗi kana tare da abokinka a ce na irin shekaru a ce 10 ko 15 haka, amma saboda kuɗi sai idon ka ya rufe. So da yawa za ki ga saboda kuɗi wani lokaci tunaninmu na rufewa, a ce wannan abin kuɗi ne fa, ji yawan kuɗin, kuma daga ƙarshe wannan kuɗin na iya ƙarewa. Ba ma iyawa ba, zai ƙare a wani lokaci idan ba ka juya kuɗin yadda ya kamata ba.
Kin ga yanzu akwai kuɗin ma da like yin shi ma ba amfani ba ne.
Me yasa kika ce haka?
Especially wurin matasan mu. Saboda za ki ga matashi yana zaune, shi ba zai fita nema ba, amma yana so ya arziki. Duka shi ke kawo kariyar zuciya. Ki ga yaro ya fara yawo ake ce mishi ko? Ki ga yaro ya fara yawo, ya zo ya fara, wasu kuma ki ga suna ba da iyayensu don kawai su yi kuɗi. Eh mana, suna nan da yawa ai. To wannan ina amfanin kuɗin?
Babu.
Ba amfanin kuɗi. Duk kuɗin da zan ba da iyaye, ba ma uwata ba, ɗaya daga cikin ma ƴan uwana, ba ma ƴan uwana ba, wani ma waje, idan har ɗan adam ne, ai ko ba shi da amfani.
Ba shi, kai ma ba za ka ji daɗin kuɗin Sai dai in imani ya mutu gabaki ɗaya.
So kin ga ba za ka ma ji daɗin kuɗin ba. To me yake kawo gushewan zuciya? Rashin aikin yi ne. Sai dai su zauna a gida suna jiran su samu kuɗi daga sama. Kuma kuɗin ga dole sai ka fita ka je ka nemo shi kafin ka samu. Dole sai ka je ka nema, ka yi wahala, ka san inda zafin nema yake sannan ka samu, sai ka zo ka ji daɗin shi. Amma yanzu matasa, ba matasa ba, har da mata sun fara yanzu nan shiga har.
Ai matan ma matasa ne. Ai ma matashiya ne.
Ya matashiya ne kawai.
Eh, sosai. To ya da kina wa kanki kallon tsohuwa ne?
A tsohuwa kuma? Tab, yarinya shut up. So har da mata, to bari in ce har da mata dai yanzu nan. Tunda yanzu na ce matasa, wasu za su ɗauka na maza ne, tunda har maganan mostly akan maza nake. So har da mata yanzu na ki ga mace ko tana bin saurayinta, irin saurayinta ya dinga nuna mata yadda za ta yi, yadda za ta yi, yadda za ta yi, su ta kwashe ma al'umma kuɗi. Su sun je sun yi wahala, sun nemo, suna so su biya ma iyalansu buƙatu, amma su suna zaune suna cin kuɗi haram daga sama.
Da guminsu. Tabbas. Kuma maganan da kika yi har ya sa na tuna da wani abu da ya faru da wani yaro. Abin da zai baki mamaki, yaron nan ina ganin shi ɗan, idan zan bashi shekaru, na bashi shekara 14 a duniya. Yana tare da abokin shi, shi ma shekaran abokin 14 a misali a duniya. Duka kawunansu ɗaya, ƙananan yara ne. Sai aka aike su, sai ya zo gidansu ya ce mai, "Wane kaza, zo mu je ka raka ni." A'a, ai ba zan ji wani abu ba saboda mun tashi kuma maƙwabta ne, wasa muke yi tun muna yara har muka shiga primary school. Suna JS2 ne ko JS3, ƙananan yara, abin firgitarwa. To sai shi suka tafi, suka kama hanya za su tafi inda ya ce ya raka shi. Suna hanya sai ga sun ya ce su bi ta nan ya je ya duba, sai ya zaga. Suka ringa shiga daji. Suna shiga daji sai suka shiga wani gida. Ya ce gidan waye? Ya ce ya zo mana, zai nuna mai wani abu. To ai akwai yadda, saboda tare suka da shi, kuma hankalin shi ba zai kai gurin Suna zuwa gidan nan, watan abin da zai ba ku mamaki, 'ya'yan da dukansu ƙanana ne, domin dukansu ba wanda ya mallaki hankalin kanshi a gani na.
cuce shi ba.
Sai ɗayan da ya ce ya zo ya raka shi, sai ya ce ma wannan, sai suka ga suka sami wani a gida, shi kuma ɗayan innocently ya gaishe shi, ya ce ina wuni, ya ce mai ina gajiya. Sai ya ce mai gashi ya kawo shi. Ya ce ya kawo shi, sai kanshi ya kulle, ban gane ya kawo shi ba. Sai ya haɗa fuska yaron ne, idan kika ga yadda ya haɗa fuska, ba imani a fuskan yaron nan, ɗan shekara 14. Sai mutumin ya ce ya shirya, ya ce ya shirya, ya ce ba abin da kake so, ya ce ya shirya. Ya ce me kake so? Ya ce yana son kuɗi. Ya ce mai yana son wani irin mota, ni ina ma zan iya tuna sunan motar, wani daga ji dai kin san dan ƙarerriyar mota ce. Sannan ya ce mai yana son kuɗi da yawa, ya ce yana son motoci, yana son, ya ce mai gashi a yanka abokin.
To yanzu shi yaro
Sai abokin yana tsaye ya ce mai ya taimaka, shi kaɗai ne iyayen shi suka haifa, kar ya ma maman shi haka, ya sai yadda maman shi take son shi. Yaron nan na kuka, kina ganin shi yana karkarwa, amma saboda ɗan nan a shekara 14 ba shi da imani a zuciyan shi, idan shi ya rufe karan kaf, baya ji baya gani, wallahi ko kallon shi bai yi ba. In kika ga idan yanda yaron nan ya yi ja, ba imani. Ko ni dai da nake ganin na girmi yaron nan fiyu biyu nisa ba kusa ba, kawai sai da na ji wani irin tsoron shi ya shige ni, ɗan ƙaramin yaro. To a lokacin nan bai san cewa haɗa baki aka yi ba, kuma wanda ya kawo shi yana recording. Abin ya tsoratar da ni. Na ce to menene ya jawo har yaron nan ya samu gurɓacewa rayuwa har haka, har zuciyan shi ya riga ya kwaɗaitu da son duniya ga baki ɗaya? So da yawa ba wai za a ce iyayenmu ba sa iya ƙoƙarin su ba ne, suna iya ƙoƙarin su sosai. Wani lokaci sai ka dage ka gama ba ma yaron ka tarbiyya, amma sai aje na wanda aka bashi a gida ya ɗauki kan na titi. To ki duba a misali a ce irin tarbiyyar nan da yara iyaye suke bayarwa a shekara 14, har ya kai ya gama primary school, ya shiga secondary school, amma har yana iya tunanin ba da abokin shi a kashe shi saboda ya samu abin duniya.
Ni abin da zan iya faɗa, yaron ma ya ƙarami da har zan ce irin yana kallon abin wani.
Ko kuma irin kalle-kalle TV.
a ce Wannan yayi wannan, ko ya ce shi ma dole sai yayi. Saboda ya ƙarami sosai, shekara 14 fa.
So da yawa ina gani kamar yadda tun daga tasowa ne iyaye suke nuna ma 'ya'yansu irin mahimmancin kuɗi, irin yanda ko kuma irin inda ya tashi. To ai sun tashi guri guda ne a tare da abokin shi, amma za ki iya ganin bambancin ɗabi'u. To duk yanda za a yi, ai gida daban-daban ne. To duk yanda za a yi, ba wai kai dai baka samu 'ya'ya ba, amma kana da 'ya'yan 'yan uwa, wai ba wai aure kai ba, amma ba wai kana ƙoƙarin cewa a iyaye ba sa ƙoƙari ba, za ma ka baka da bakin faɗin wannan, domin shiriya da tarbiyya da sauransu duk Allah ne yake ƙara karewa, yake shiryan maka da 'ya'yanka da iyalanka gabaki ɗaya. Amma so da yawa ya kamata a ce, ba zan, ina tsoron faɗan kalmar nan saboda jarabta, amma ya kamata a ce iyaye suna ƙara sa ido akan 'ya'ya tun suna ƙanana. Tun ma a yanzu na da ne za ka ga yaro bai san ma menene wannan ba, amma na yanzu idon shi ya riga ya kwaɗaitu. Tun mutum na shekara 10 ya riga ya kwaɗaitu. Abinda wani ɗan shekara 10 zai gaya maka, sai ka daɗe ka ringa tunani menene yake faruwa.
Wani ma shekara 10 yanzu ne, shekara 5 ma in kika ji wani magana da yaro zai gaya miki, sai kin yi tunani kin ce to ina yaron da ya san wannan magana.
Sai a hankali.
Tabbas haka ne. To ina ganin bara mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. To masu kallo, muna fatan kuna ilmantuwa kuma kuna jin daɗin shirin namu. Daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuna ilmantuwa da shirin namu kuma kuna jin daɗin shirin namu. A yayin da muke tattaunawa tare da Malama Mardiya da Malama Hawwa'u akan mahimmancin kuɗi, amfanin shi, sannan kuɗi na iya kai mu ga halaka. A'a, mai kana iya bauta ma kuɗi kai baka ma san kana bauta ma kuɗi ba. Inda za mu dilmiya za mu ci gaba da tattaunawa tare da su. Barkanmu da dawowa.
Barka.
To Malama Mardiya, bari mu fara da ke. Shin kina ganin kuɗi na da mahimmanci like wurin juyawa? Ya kamata a ce ka koya ma kanka ko kuma ka sa ma kanka tarbiyya juya kuɗi ba tare da wani ma ya ce a Malama Mardiya ga wannan naira 20 ɗin. Ya kamata a matsayinki na matashiya a ce kina da wannan tunanin na cewa a'a, ya kamata in maida naira 20 ɗina zuwa 50, zuwa naira 100, ko kuma a'a, kawai ka samu kuɗi ka ga bayan su shi kenan. Bismillah.
A'a, ba kyau da a ce mutum ya samu kuɗi ya je ya cinye shi ko ya gama da shi haka kawai. Ya kamata a ce in mutum ya samu kaman ko 2,000 ne haka, ana iya sana'an aya ko iloka ko peanut ma haka. Ƙananan sana'o'i ana iya da su. In mutum ya samu kaman 2,000, ya kamata a ce ya samu ya je ya yi inda zai yi ko ya je ya sa a sana'a ya samu kaman 4,000 haka. Daga 4,000n za a samu 6,000, haka zai dinga karuwa. Kuma in Allah ya sa albarka, insha Allahu sai a ga ana sana'an ma ya wuce 5,000.
Haka ne.
Ko in ce 50,000 ma.
A tabbas, abin Allah.
To kuma in mutum yana sana'a, ya kamata a ce yana ba da sadaka time to time haka. Da riban da yake samu yana ba da sadaka kaɗan kaɗan, ba wai kawai a kwashe a je a ba da ba. Kuma ba wai in mutum ya samu riba ya kwashe ya cinye ya gama da shi. Kana yau kana iya sana'a aya, cikin riban za a samu a yi wani sana'a kuma a ciki.
Sosai haka ne.
Kuma daga cikin shi ana tara wasu sana'o'i daban-daban kafin mutum ya ma sani ya buɗe shago.
Tabbas haka ne sosai.
Wallahi.
To Malama Hauwa, ya kika kalli wannan maganan da Malama Mardiya ta yi? Shin kina ganin ka ga bayan kuɗi, idan ka samu kuɗi ka ga bayan su gabaki ɗaya ka cinye su, kina ganin abu mai kyau ne ko kuma yana daga cikin alaman tarbiyyan ƙwarai da ya kamata a ce Da kai da kuɗi kuna da shi? Saboda ai kuɗi da kai da kuɗi ya kamata a ce ai halaka kana son ka ƙulla halakan ƙwarai da kuɗi, saboda ko ni gaskiya ina sha'awan ga na ƙulla halakan da kuɗi yanda ba zai mun nisa ba.
Tabbas sosai ma. Ba ke kaɗai ba, har da mu.
Yawwara, kin gane, ba zai mun nisa ba, duk inda ya je ya nuna ka ina ƙaunar Malama Fatima ya dawo da guri. To kina gani ya kamata a ce idan ka samu kuɗi ka ƙulla halakan ƙwarai da su, ba wai ka ga sai ka ga bayan shi ba, saboda idan zaka auna ma zaki ga so da yawa akwai waɗanda suke buƙatan kuɗin, kai ka samu abin da ka ɗan taimaki waɗansu ko kuma ka yi abin ƙwarai da shi, sai ki ga kana yin kaman albazaranci. Bismillah.
Gaskiya sana'a yana da matuƙar amfani sosai. Gaskiya, saboda inda Mardiya ta faɗa, da kaɗan da kaɗan za ka fara. In ka fara da kaɗan kaɗan ga har ka kai wani mataki, in Allah ya so ya yarda. So ba ma sai ka fara da yawa ba, ko 5,000 ɗin nan in kana da shi, kamar yadda ta faɗa, za ka yi iloka, za ka yi aya, ko gyaɗan ga za ka iya soyawa ka ɗaɗɗaura ka siyar. Sannan in za ka yi sana'a, akwai abu ɗaya: kar ka saka ma ranka za ka samu riba mai yawa. Duk abin da Allah ya baka, alhamdulillah. Da haka da haka za ka tara, za ka tara, har ka zo ka ga ka kai wani mataki da har ma Allah ya taimaka kaga ka buɗe shago na kanka, ko kuma in Allah ya taimaka kaga ka fara da wani abu mai girma haka da zaka kana ba mutane ko kana rabawa a shaguna haka, in ya ƙare a baka kuɗinka. Sannan gaskiya sadaka na da matuƙar amfani in kana sana'a. Ba ma sai ma dole kana sana'a ba, kana zaune haka ma ka fitar da shi ka ba da sadaka, saboda Allah ya yaye maka abubuwa da yawa. Wajen kuma sana'a, Allah ya ƙara maka kasuwa, sharrin maƙiya irin masu saka ido, Allah ya kare ka da su.
Sosai. To ke a matsayinki yanzu nan na matashiya, yanzu nan wani irin kira zaki yi wa matasa akan kuɗi? Kin ga wannan kuɗin muna ɗaukan shi kaman abin wasa so da yawa. So da yawa idan zaka auna ka yi tunani, zaka ga kaman yana da muhimmanci matuƙa sosai, ba ma adadi. Amma so da yawa yadda muke ɗaukan shi ya rufe mana ido, yana da illa sosai. Illolin shi ma ba adadi. To amma za ki ga duk da mu mata inda muke, already an riga an sa mana wannan son abu mai kyau. Za ki ga babu macen da za ta ce ba ta son mota mai kyau, tana da nata mota mai kyau, gurin muhalli mai kyau, abinci mai kyau, sutura mai kyau. Kowa tana so da yawa, dukkanmu, in dai ke mace ce, wannan abin yana a jikinmu yake. Amma kuma ya kamata a ce mu zama kamar muna da tarbiyya akan wannan. Idan wanda Allah ya baka sai ka gode mai, kar ka sa ido a na wani, kuma kada ka sa buri ka ta hangen na sama, sai ka manta ma da wanda kake da shi. To amma ya kike ganin wannan abu?
Gaskiya ni yanzu dai shawaran da zan bayar, an san kuɗi abu ne mai amfani a rayuwa, amma kar ka ɗauke shi a rayuwan kamar in ba shi ba za ka yi rayuwa ba. Kar ka saka shi a zuciyanka, ya ma zan ce, kar ka saka shi a zuciyanka kamar in ba kuɗi ba za ka iya rayuwa ba.
Kaman bauta.
Kaman bauta, ehem, kaman bauta. Sannan especially mu mata, ki san mu da san abun ƙyale-ƙyale kamar yadda kika faɗa.
Sosai.
Kar ka ga abin da wacce ta yi ka ce za ka yi, saboda har da shi yana saka mu ga hallaka. Hannun ga da muke da shi ba ɗaya ba ne, wasu sun fi wasu. So dole abin da kake da shi ka yi amfani da shi, saboda idan ka duba ƙasanka, wasu ma, wasu ɗari dubbannin mutane suna so su kai matakin da kai ka kai, amma ba ka kai ba. Saboda haka kuɗi abin so ne, amma dai mu san yadda za mu yi mu saka shi a zuciyarmu, so shi, kan mu ɗauke shi kamar ibada.
Tabbas haka ne. To Malama Mardiya, gare ki wani irin kira zaki yi wa matasa kafin mu zo mu nannaɗe tabarmar shirin nan?
To dai, abin da zan iya cewa shine kowa ya kama sana'a. Saboda sana'a yana da mahimmanci sosai sosai. Kuma a yi karatu. Kaman ba sai ba za mu iya cewa za ka yi, in ka yi karatu za ka iya sana'a ba. Kuma in ka yi sana'a, ko in kana sana'a ba za ka iya yin karatu ba. Za a iya yin su biyu tare. Kuma wani lokaci ɗaya bai iya amfani ɗaya, like One cannot work without the other.
Kan ba ɗaya ɗaya ba zai yi amfani ba, idan ba ɗaya ɗaya ba zai yi amfani ba, haka ke ƙoƙarin faɗa.
To shine dai.
Ok, to masu kallon mu, kun dai ji irin tsokacin da Malama Hauwa da ta yi da Malama Mardiya, kuma ina ganin kamar ita da ta yi maganan yanzu nan, maganan karatu, idan kana karatu ya kamata a ce kana da sana'an yi a hannu, wanda kuma haka ɗin ne sosai ina gani, saboda idan baka da sana'a a hannu, ta ya za a yi a ce a wannan lokacin da muke yawa, muna ƙara yin yawa, ana ta hayayyafa, sannan gwamnatin da muke da shi, ta ya za a yi ta ɗauke mu gabaki ɗaya? So da haka za a ji ana cewa a duba kamar Nijar yadda suke da wuta, mu ba mu da wuta, mu ne muka fara kaza kaza. Sai in auna ga kamar yawan su bai kai namu ba, shi yasa kwanakin baya wutan mu ya ringa samun matsala da sauransu. Duk da dai ba maudu'in mu ba kenan, amma ina ganin ya kamata a ce a matsayin mu na matasa dukan mu, ya kamata a ce a cikin bayan da za a ce Allah ya halicce ka baka da wani irin baiwanka na daban. Kowa Allah da yanda ya halicce shi, kowa kuma da irin nashi kalan baiwa, kowa kuma da irin shi yanda Allah ya halicce shi. Kamar yadda Malama Hauwa ne ta ce hannunmu, yatsotsinmu ba ɗaya ba ne, dole akwai wanda ya fi wani. To ya kamata a ce ka duba baiwan nan naka. Dole babu yanda za a ce kana mutum da tunani da komi da Allah ya baka, sannan kai ba wani irin ci gabawa ko kuma wani abu da zaka kawo amfanar da al'umma ko magana ne. Wannan magana yana da matukan amfani, ba mu gane ba ne. Domin yanzu nan zan iya, me yasa idan zan gaya miki magana yanzu nan zaki ji kamar gaya miki maganan ɓacin rai, zaki ji shi ya miki ciwo a ranki, zai tsaya miki. Wani ma bahi da mantuwa, akwai waɗanda ba su yafiya, duk lokacin da muka haɗa ido sai ta tuna da wannan abin. To daga nan tsana za ta girma. To kuma idan zan zo yanzu nan in ce miki, Malama Hauwa, ai kai kina da hankali, kina burge ni, kuma daga zuciya na, tsakanina da Allah, gashi ki da kaza kaza, kada ki bar abu kaza, amma ga shawara, ki gyara abu kaza. Duk yanda zaki, ko da kaman ba kya son ki gyara abin nan, za ki ƙara gani na da muhimmanci, saboda me? Ban zagaya daga baya ba. Kuma duka dai ba a cikin maudu'in ba ne ba, yana daga cikin abubuwan da suke da amfani a cikin rayuwarmu da ya kamata a ce muna dubawa, muna aunawa. Sannan kuma sai mu dawo kan maganan kuɗi, wanda shine maudu'inmu, yanda har muka yi bayani, har kika ce muka yi bayani akan yanda mata, duk inda kuɗi yake muna sha'awa, har yakan kai ya kawo wayansu, ba mata kaɗai ba, har maza. Kuma wani lokaci zaki ji an ce, Malama Hauwa dai zan so in tambaye ki wannan, zaki ji an ce wani lokaci saboda mata ne maza ke neman kuɗi ko da ba ta halin hanyar ƙwarai ba. Amma ya kika kalli wannan magana?
Haka ne mana.
Haka kike gani ke ma?
Eh mana, dole su fita su nemo saboda mu.
A'a, wai biki gane ba, suke nima. Ai nemowa daban. Kin gane, idan zaka nemi kuɗin ƙwarai wanda ba ta hanyar haram ba daban ne. Idan kuma zaka nemi kuɗin da zai iya kai ka halaka, ka sani kai dai kana son kai kuɗin nan ko ta halin yaya, saboda a ce ai kana kula wancan yarinya. Kai, to kin gane abu, saboda wannan ai idan kai mijina ne, to ai nauyina ya tashi akan iyayena ya koma kanka. Saboda mu haka Allah ya halicce mu, yan gata ne. So da yawa ne wa'yansu mata ba su gane ba, sai su je suna neman ƙoƙarin damben ƙarfin da ƙarfi, kina ƙoƙarin nunawa ke ma ai ke ma kin isa. Saboda haka wannan ƙarfin nan da namiji Allah ya riga ya bashi, ke ma ai kin isa kin kai. To ina ganin so da yawa kamar mata ba su fahimci cewa mu 'yan gata ba ne, haka Allah ya yi mu. Kina ƙarama wannan abun har ki kai ki tsufa, in kika ma tsufa baki da miji, nauyinki ya koma kan 'ya'yanki maza. To amma ya kika kalli wani magana na cewa so da yawa maza suna shiga halaka wurin neman haramun saboda mata, kuma in zaki auna kamar mata ba kamar mane, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne ya faɗa mata mun fi yawa a wuta. Amma ya kika kalli magana na maza faɗawa halaka neman haram saboda mata?
To wanda fa ya so ya faɗa halaka shi ya so ma kai shi.
Tabbas. Eh, ki magana gaskiya.
Saboda ga hanyar da zaka je ka nemo. Ka je ka nemo ka ce a'a.
Ka yi kana so ko ka ce motan da wani ya hau sai na hau.
Sosai.
Ko kuma budurwan da wancan nan ya nema, budurwan da wannan ya nema sai na nema. Kai baka da hali, ka zauna inda Allah ya ajiye ka, ka ce ina sai ka dole ka saka kanka ko a hallaka. Dole ka je kana mugayen abubuwa, ka je ka ce dole sai ka sai abin da mutum ya sai. Ni fa namijin fa da kika ga ya saka kanshi a hallaka ko ya je wani abu mara kyau, shi ya so. Saboda kar a ce dai na faɗi wani abu.
Faɗa.
Amma Amma tan ma in ka ga wata nan, in ka ga a ce a misali, in ka ga ba za ka iya da wace nan ba, akwai wanda za ka samu da za ka iya da Ehem, so ba dole sai ka ce dole sai na yi kuɗin da sai na nemi wace nan ba.
ai ra'ayinki ne. ita. Yar daidai da kai.
Akwai mata da yawa, wace nan in ta ƙi ka, wace nan za ta so ka.
Da gudu.
Ehem, so dole ya aje kanshi da ya halicce shi. In kika ga ya sa kanshi halaka, wannan shi ya so ma Daidai ruwa daidai tsaki.
Daidai ruwa daidai tsaki. Kuma haka ne.
Kanshi.
Eh.
In mana.
So da yawa zaki ga waɗansu mata sun ce ai sabo ai ta fiye son kuɗi. Wata ta ce ba haka ba ne, ka je ka nemi wanda ya fi ƙarfin ta, ya fi ƙarfin ka. Misali, ita ta tashi ga abin da take ci, ga gidan da take, ga irin suturan da take sawa, kai kuma baka da irin ƙarfin da zaka bata wannan. Ita kuma gani take har zuciyanta tsakani da Allah ta saba, ba za ta iya komawa ta koma irin rayuwanka ba. Sai ka yi haƙuri, sai ka je ka nima, killa ba alkhairin ka ba ne, sai Allah ya baka wadda ta fi ta ma, ku kama hannu ku shiga aljanna. Wani ma zai kai har ya kai ga kai sunayenta wurare saboda ta so shi. Kuma kin ga so da yawa inda dukanmu a wannan lokacin kenan, kamar muna da samun kawunan mu. Wata akwai kuma wanda za ta haƙura, duk ta haƙura ta koma rayuwa. Saboda ni akwai wanda dan sani, kin ga ba wa'yansu ma kamar ba bai halasta ba, ban san like ingancin abun ba. Kana cikin birni ka tashi ka koma ƙauye, rayuwar aure ba shi da kyau. Akwai wata da na sani, ta tashi a birni ne, ta koma ƙauyen da ba su da wuta. Ki gaya min yadda za ta yi ta ji daɗin rayuwa. Kowa da rayuwan shi, abubuwan da za ta gani ya bata mamaki wani lokaci kuma, saboda bata saba ganin irin abubuwan nan ba, kin gane? Amma kuma sai ki ga like ta tafi ta gani, su kuma daidai ne a wurin su. Amma ana nan ana nan, saboda Allah ya ce a mijinta ne rayuwanta za ta hayayyafa, tana da su, akwai rabo tsakanin su, ta je ta yi rayuwanta. Yanzu da in ga komi na rayuwanta ya koma kamar yadda suke yi a can. Kin gane? Saboda haka kowa da irin yanda tana zaune.
A zaune
Kowa da irin tun lokacin matan ba a kaka ba, ina ganin te ina shekara 6 ta yi auren, kuma har yanzu nan ashe yanzu nan sai kin
ga na sani ba, ina gama ita ta gudu ma ta dawo. Ita ma a ƙauye ne, amma shi yaron da ya zo irin ya nuna mata kuɗi, ya ce mata shi ɗan Kano ne. So da ya nuna mata, bai gaya mata wani ƙauye yake a Kano ba. Sai da aka yi aure, kamar iyayenta, kamar ma har da asiri ya haɗa mata da shi.
Subhanallah.
So sai iyayenta suka ƙannan, domin iyayenta ba sa raye, duka sun mutu. Sai yan uwan baban da yan uwan maman suka ce bari su tafi su ga ɗaki. Suka tafi garin kenan. Da suka tafi garin suka dawo, suka ce su fa ba sai da yarinyar ta aure shi ba. Sai ita kuma ta ce a'a, ita za ta aure shi. Su kuma sun yi iya bakin ƙoƙarin su su ga sun hana auren, sai bai yi ba. Kuma kin san in ba iyayenka na raye ba, dole duk yanda mutum zai yi, idan ba uwar da ta haife ka ba ne ko uban da ya haife ka, za su gaji da kai.
Allah
Uwar ta haife ka ita ne duk inda za ta yi za ta samu maka mafita. Sai suka ce to shikenan, tunda ta ce za ta aure shi, dole ta tafi ta aure shi. Aka yi aure kenan fa, aka tafi aka kawo mota guda biyu, aka kwashi ƙawayen amarya, domin wasu ma daga cikin iyayen ƙannan baban da mama suka ce su ba za su tafi ba. Aka kwashi amarya aka kai ta kenan. Da aka tafi, irin ma wai irin a ce a kawo ƙawayen amarya shinkafa, irin shinkafa da naman nan masu ci, ba ma naman kaza ba, nama ko naman saniya ne aka kawo su ci. Aka kawo musu tuwo ne ko tuwon masara da miyan kuka. Aka ce miyan kukan ma bin kwano yake yi. Ana ruwan sama, aka ce sai da aka tare roba a ɗakin amarya.
Subhanallah.
Sai da aka tare roba a ɗakin amarya. Sannan da safe da aka tashi, kunu ne ma aka ba. To dan Allah da Annabi, a yanda ma aka nuna haka, ki san ma matan ma, astaghfirullah, za ta sha wuya. Saboda ranar ba da aka kawo ta, irin ba a ma irin a amshe su da hannu biyu ba. Irin na san dai da su yana suka ɗauke shi kenan, but at least sun da har sun san ga inda za a daga inda za a kawo ta, sai su mayi na rana ɗaya.
Sai da aka kunu suka sha da safe da dai kosai, sai kawayen suka ce za su tafi.
Ai Kunu abinci ne, sai na ce eh.
Baki san wani irin kunu?
Eh, abinci ne.
Kala kala ne. Akwai wanda in kika sha ba za ki ma san kin sha komai ba, amma akwai mai kauri da in kika sha za ki sha ki san kin sha.
Kuma baki san wani abu, sai idan Allah ya ga dama sai ya azurta su, in dai auren tsakani da Allah ne. aka Yawar okay, saboda maganan ki na gaskiya.
Amma to ai sun zo sun rabu. Domin da aka zo aka yi kwana
Sau kin san menene ake san aure ba a yin shi da ƙarya. An fa son ka a faɗi gaskiya yadda abu yake, saboda aure ne ba abun wasa ba ne. So kin ga inda aka samu matsala gine idan kuka yi aure, duk da ba maudu'i ba ne, na da kawo maudu'i daban-daban, amma idan kai aka yi aure saboda Allah, duk abin da zai je ya dawo saboda Allah ne sai ya ƙara haɗawa. Saboda mai ai tun dama can ka san ibada za ka yi. Saboda haka ya kamata a ce da matan da mijin su buɗe ma juna gaskiya idan za ki iya, to in ba za ki iya ba, ya kowa ya haƙuri, shi ma sai ya sa ma kanshi salama. Allah ya ga dama sai ya bashi abu wanda ta fita, ya bashi arzikin ma da ya fi abin da take tunani. Ita ma idan Allah ya in kuma saboda Allah ta yi ta bar shi, shi ma Allah sai ya bata wanda ya fi. To abin da dukan muka kasa fahimta kenan, ba mu da haƙuri ga baki ɗaya, saboda mu mutane ne. Amma dai daidai wannan gaba ina ganin lokaci ya gama hararo mu, za mu nannaɗa tabarman shirin namu. Muna fatan maganan da muka yi akan kuɗi da mu da ku baki ɗaya ya amfane mu. Abinda ba muka faɗa ba daidai ba, Allah ya gafarta mana, kuma ku yi haƙuri. Allah ya sa mu amfana da maganganun da muka yi baki ɗaya a nan. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da baƙin namu Malama Mariya da Malama Hauwa Umma Jabariki da kuma duka 'yan kafta, muke cewa da ku a huta lafiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku. Ma'assalam.